الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ɗaya ga watan Jumada Thaniya, hijira 1442, wanda ya zo 15 ga watan 1 2021. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa cewa yau da safen nan muka yi magana, abin da ya kawo ni ɗaurin aure na 'ya'yan gidan tsohon minista Abba Sa'id Ruma, wanda aka aure su huɗu a wannan masallaci ɗazu bayan sallar Juma'a. Kuma kai tsaye daga Sokoto na fito. Akwai abokin karatun, abokin da'awa, Profesa Mansur Ibrahim, wanda aka bashi matsayin profesa a fannin hadisi da shari'ar musulunci a jami'ar Shehu Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, da kuma kos da ya halatta a makarantar Kuru da ke Jos, wanda aka bashi lambar MNI. To da aka sai gwamnan Sokoto da kuma sarkin musulmi da abokansa suka shirya masa reception, wanda kuma aka gayyato ni da ni da Malam Tajo na nan Abuja da kuma Dr. Bashir Ali na Kano da sauran malamai wanda suka zo domin taya shi murna bisa kaiwa matsayin profesa a fannin hadisi da shari'ar musulunci. To daga nan ne kuma na yo nan. Ina zuwa kuma sai Alai Shehu da Malam Bala suka cafke ni, suka ce ai ba za ka zo ka fita ba tare da mun samu tsaraba ba. To su dai kullum a cikin zumunta suke, Allah ya saka musu da alheri. To abinda na ɗan gani a zagayen da na yi a kansa nake so in shirya topic, ba wancan topic da muka saba daga huɗubar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ban kwana ba. Wani topic ne da na masa taken kaifa nu'idu lil masjidi makanatahu. Yaya za mu ba wa masallaci matsayinsa da ya dace da shi? Ba mu da wani guri mai daraja a duniya da ya kai masallaci. Babu gurin da muke halatta sau biyar kullum kamar masallaci. Babu ibadar da tafi girma a musulunci bayan tauhidi kamar sallar da muke a masallaci. So ashe masallaci yana da daraja.
Idan za a ba wa mai share masallaci aljanna, ina ga wanda ya gina masallaci ko raya masallaci? Akwai wata dattijuwa baka, ko sunanta ba sani ba a tarihi, amma sai ta mai da kanta mai share masallaci. Kullum da safe ta zo ta share, da yamma ta share. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata ɗabi'a, yana lura da duk mutanen da suka yi imani da shi, sahabbansa. In bai ganka ba sai ya tambaya ina kake kwana biyu. To wannan mata, ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana lura da ita kullum, ba ta neman albashi, ba ta neman godiya, ba ta neman asanta. Ita kawai ta ɗauka wa kanta bari ta zo ta yi sharan masallaci. Sai ran na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba bai ga wannan matan mai sharan masallaci ba. Sai ya ce ina matan nan? Sai aka ce ya Rasulullah, an samu labari ba ta da lafiya. Sai ce to in ta rasu a gaya min, ni zan je in mata sallah da kaina. To sai ta rasu da tsakiyar rana. Da haka sahabbai sai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wani dan bacci da ake kiransa kailula, dan ka dan samu bayan abin nan azahar haka sai a dan yi bacci haka na awa ɗaya don a girgije. To sai suka ga yana yin wannan baccin, da haka ba a da buƙata a je a tashe shi. Sai aka je aka yi mata sallah aka binne ta. Bayan ya tashi ya ce har yanzu ku gaya min labarin matan nan ba, me ake ciki? Aka ce ai ta rasu. Ita ba na ce muku in ta rasu ku gaya min ba, ni zan mata sallah. Ya ce ya Rasulallah, mun ga ta rasu ne a lokacin da kake dan hutawa, sai muka fifita ka huta mu mu je mu mata sallah. Sai ce ku kai ni kabarinta. Aka yi masa jagoranci aka tafi makabarta. Yace wannan ne kabarinta, a nan aka binne ta? Suka ce, yace to ku yi sau a bayana. Sai an sake mata sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci aka maimaita mata sallah bisa jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce Allah yana sa wa mutane haske a cikin kabarinsu idan na yi musu sallah. To ina son wannan mata ta samu wannan hasken. Wannan ta samu fansho da garatuci mai kyau malam. Allah ya. Ashe sharan masallaci ba ƙaramin aiki ba ne. Daga nan sai darajarta ta ɗaga. Kowa ya ta mamakin ina ma shi ma wannan sana'a ya ɗora ma kansa. Masallaci aikin annabawa ne, gina shi da raya shi. Shi yasa Allah ta'ala ya sa mai ginin masallaci ba wai ya ba da kuɗi a gina ba, ya zama birkila, ya zama lebura. Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, Allah ce su je su gina Ka'aba. Wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul wa tahhir baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'is sujud. Allah ya ce ka tsaftace wannan ɗakin nawa, ka wanke shi, ka gyara shi, domin masu ɗawafi da masu itikafi da masu ruku'u suna sujada, masu sallah kenan. Sai zama Annabi Ibrahim shi ya assasa masallaci mai alfarma da ke cikin garin Makka tare da ɗansa Annabi Ismail. Kuma Allah ya faɗi me za a yi a gurin. Za a yi ɗawafi, za a yi itikafi, za a yi sallah, za a yi karatun ƙur'ani da sauran hidimomi na musulmi. Sannan masallaci na biyu da aka assasa a musulunci shine Al-Masjidul Aqsa, wanda ya assasa shi shine Annabi Ishaq. Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam da shi da 'ya'yansa suka assasa wannan masallaci. Lokacin da Annabi Suleiman ya zo, da yake yana da ƙarfin mulki, shi sarki ne annabi. Kun san daraja uku ce da wuya a haɗa mutum shi kaɗai duka uku. In ku an haɗa maka to gaskiya ka gode wa Allah, da kuɗi da ilimi da mulki. Kai ne mai mulkin, kuma kai ne mai kuɗin, kuma kai ne malamin. Na'am? Yawwa. An haɗa ma ga daraja uku, dole a zo gurinka. Masu neman ilimi su zo, masu neman kuɗi su zo, masu neman mukami su zo. To shi sai aka haɗa masa uku. Da haka sai zama shine annabinsu, shine mai kuɗinsu, kuma shine sarkinsu. To da ya zo sai ya rushe masallacin, ya masa gini irin kuma na zamani, irin na wannan zamanin.
Ya masa ginin dutse. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hijira ya shiga Madina, abin da ya fara assasawa shine masallaci wanda muke kiransa Masjidul Quba. Wannan tun kafin ya isa cikin garin Madina, inda ya fara sauka sai ce a nuna inda za a yi masallaci. Yana isa masaukinsa a gidan Abu Ayyub al-Ansari, wanda aka san da Sa'idu bin Zaid, Abu Ayyub al-Ansari, Khalid bin Zaid. Abin da ya fara nema a fara assasawa shine masallaci. So sai ya ga wani fili a ƙofar gidan ƙato, sai ce wannan filin na suwaye? Sai aka ce na wasu matasa ne, Sahal da Suhail, marayu ne amma babansu ya mutu ya ban musu gadon wannan filin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tambayi waliyinsu za su siyar, muna so za mu yi masallaci. Aka tambaya za a siyar, ya ce a yi masa kuɗi. Ibn Hajar a cikin Fatahil Bari ya kawo an masa kuɗi ko dirhami 10 ko dinare 10, wato kamar 400,000 kenan yanzu. Aka wa filin kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biya. A wata ruwayan Sayyidina Abubakar ne ya biya. Sai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to a zo a fitar da design yadda za a yi masallaci. Sahabbai suka shiga aiki tare da manzon Allah, da shi ake ɗaukan ƙasa, da shi ake kwaɓa ƙasa, da shi ake ɗaukan dutse. Sahabbai suna cewa nahnu allazina bay'u Muhammada alal jihadi ma baqina abada, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al aqdama illa qaina wal mushrikuna qad baghaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Shi kuma Annabi yana cewa Allahumma la Aisha illa aishul akhirah. Suka gina wannan masallaci almasjidin Nabawi, sai zama shine masallaci na uku a musulunci. Ga almasjidul Aqsa na ɗaya, ga almasjidul Haram, ga kuma almasjidin Nabawi, ga ma na huɗu Masjidu Quba. Sai zama an samu cibiyar addinin musulunci shine masallaci. To malamai sun yi ta rubuce-rubuce a kan matsayin masallaci a musulunci da kuma aikin da yake yi. Daga baya sai aka ciccire wasu manya-manyan ayyuka daga masallatai aka mai da su wasu cibiyoyi, sai aka bawa masallaci sallah kaɗai. Sallah ita ce tushen abin da yake kawo mutane masallaci, amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam masallaci shine cibiyar komai. Komai na musulmi daga masallaci suke assasa shi. Da haka sai wani Dr. Muhammad Lau ya rubuta littafi Kaifa Nu'idu lil Masjidi Makanatahu. Sannan a Dr. Sa'id Muhammad Al-Qahtani wanda ya Hisnul Muslim shi ma ya wallafa wani ƙaramin littafi akan matsayin masallaci. Sai kuma idan mutum ya shiga cikin site na Haramain, in ka karanta kuɗin da ake kashewa waɗannan masallatai guda biyu gaba ɗaya ma minista aka yi musu. Ministry ce ƙarƙashin jagorancin minista Sheikh Sudais. Budget ɗin da ake wa waɗannan masallatan guda biyun kaji ƙwaƙwalwa ba ta ɗauka ba. Wutar lantarkin da suke ja ta fi ta Najeriya gaba ɗaya yawa wanda aka ware musu. Dadduma yanzu nan ka shiga za ga bidiyo yawan daddumar da ake shimfiɗawa, suka ce idan ka fara shimfiɗa ta za ka ta kai tun daga masallacin har cikin garin Jidda. Akwai kamfani da aka ware musamman aikinsa shine wanke wannan daddumar. Ana wankin mataki huɗu. Akwai injin da yake karkaɗe ƙura, akwai injin da yake wanke ta da sabulu, akwai injin da yake busar da ita, sannan akwai injin da yake busa ake fesa mata turare. Matakai huɗu ake kowace dadduma. Sannan dadduman nan hawa uku ce. Idan an shimfiɗa wannan, to wata tana can kuma ready. Ba wai sai an cire mun zauna a ƙasa. A'a, kamar yanzu misali masallaci ne yana buƙatar dadduma 100, to sai zama muna da 300. Don idan aka kwashe wannan sai a shimfiɗa sababbi a leda.
Waɗancan kuma sai a tafi da su wajen wanki. Lokacin da waɗannan suka yi dauɗa za a canza su, ba sai mun tsaya an cire waɗannan mun zo gwiwoyinmu sun yi ƙasa ba, kawai sai dai ba za ma mu san ana canza wasu ba. Ɓangaren wankin dadduma kenan. Sannan adadin ƙur'anan da ake da su a cikin masallacin duka an lissafa su, kuma an musu kwamiti na kula da waɗannan alƙur'anai, yawansu, inda za a ajiye su, ƙura, shirya su. Duk mai shiga masallacin harami zai ga wasu mutane kawai suna zuwa, ya ga sun ɗauki ƙur'ani sun juya shi a kwance, sun juya shi a haka, sun ɗebe na nan, sun mai da su can. Duk wannan ilimi ne aka ba su. Ma'aikata ce mai zaman kanta wacce take kula da waɗannan ƙur'anan. Sannan akwai ɓangaren ruwan sha da Zamzam. Shi ma akwai ma'aikata ce wacce aikinta shine idan ana buƙatan kofi miliyan 3 sai ta yi miliyan 6. Saboda so ake duk kofin da ka sha ruwa kada wani ya ƙara amfani da shi, ya gama, ya tashi daga aiki. Da haka sai ka ga wajen saka an ce musta'amal jadid, in ka sha sa'a nan ba ma buƙatarsa, ya gama aiki, sai a kwashe waɗannan. Duk wanda ka sha Zamzam sai ka saka shi a nan, ya gama aiki, sai ka fitar da sabo. To akwai waɗanda aikinsu suna bi su ga ina ne kofi ya ragu a ƙara sababbi, ina ne babu a zuba. Suna nan suna wannan aiki. Sannan akwai banɗakai, dubunnan banɗakai, sun faɗi yawan adadin banɗakan da suke da su, kuma kullum ana wanke su sau huɗu, duk awa 6 sai an wanke banɗakin nan. Mai shiga banɗakai a harami zai ga mutane a tsaitsaye da tsintsiyoyi da abin wanke banɗaki. Kana fita za su shiga su wanke, ba za ka taɓa ganin ƙazanta. Duk yawan miliyoyin nan namu ba za ka kashi a ƙasa ko ka ji wari ba, babu. An tanadi ma'aikata, an ba ta wannan aikin cewa kan mu samu banɗakin mu guda ɗaya da ƙazanta. Hidimar da ake wa masallaci. Sannan akwai waɗanda su kuma aikinsu securitin masallacin. An faɗi adadin yawan computers ɗin da ake da su da CC camera wacce ake ba masallacin nan gadi da security. Su ba sa tsayawa yadda muke shiga sallah, su ba sa shiga sallah. Aikinsu shine suna rikodin dukkan hanyoyi da adadin ƙofofin da ake shiga masallaci ga baki ɗaya. Kowace ƙofa akwai adadin CC kyamarar da aka sa tana rikodin duk wani mai shiga, da scanner da take scanning ɗin mutum. Kafin ka shigo masallaci an gama scanning ɗinka, an sanar da security akwai ƙarfe a jihun wancan. Sai kawai ga an ce maka ta'al ta'al, sai ga an koma gefe da mutum, an ɗauko abu a cikin aljihunsa. Baka sai yadda aka yi aka gama wannan ba. Haka masu shara, masu wankewa, masu tsaftacewa. Za ku ga idan muna ɗawafi sai wata mota ta taho da wani ruwa da sabulu da anti kaza, ana ta gogewa saboda kafafuwanmu miliyoyi suna ta taka gurin. Sai ka ga ana wankewa, ana muna cikin ɗawafi, ba za a jira mu gama ba saboda ba a gama ɗawafi. Su kuma suna wankewa, suna bin mu suna wankewa, suna bin mu suna wankewa, saboda ka a ga ƙazanta ko a ji wari a cikin wannan masallaci. Saboda yawan kuɗin da ake kashewa masallacin da yawan dukiyar da ake kashewa domin masallacin ne ya zama kullum da tsafta, kullum da wuta, kullum da ruwa, kullum da kyau, kullum da tsari, aka ware ma'aikata, ake budget, gwamnati take saka miliyoyin kuɗi a ciki. Duk da haka sai aka gina wannan Zamzam Tower, aka ba manya-manyan hotels na duniya suka kama haya. Kuɗin da ake karɓa sai aka ce waƙafun lil haramaini. Duk biliyoyin kuɗin da za a samu a wannan gurin a zuba su a cikin waɗannan masallatan guda biyu, a ci gaba da renansu. An ba kamfaninnika, za ga kamfaninnika daban-daban na shara. Komai kamfani ake ba ƙwararru waɗanda za su zo su duba su ga me za a yi. Haka ɓangaren ilimi da ɓangaren limamai, su can ba a cewa na liman ɗaya, sai ka ga liman 10. Akwai shugaban limaman ko liman 20 wanda shi ne zai dinga shirya yadda za a yi huɗubobi da tsarin hudubobin da abin da ake so a isa a wannan shekarar gaba ɗaya. So da haka an tsara wannan. Akwai ɓangaren ladanai, su ma ladanan da walfayarsu da albashinsu da likitocinsu. Shi sa baka taɓa jin ladan ya wato yana kiran sallah mura ta makale shi ba, ko ka ji Sudais yana karatu yana gyaran murya Tun da kake zuwa harami ka taɓa jin Sudais ya yi gyaran murya ko ya yi tari? Ka ji malam muryarsa zauzau, saboda lafiyarsu da walfayarsu da iliminsu da jin daɗinsu. Gwamnati duk ta ɗauke, kawai sallah ake so ka ba mutane. Za ka ji mutum yana tilawa kawai ruwan sama. Kun ga banda ɓangaren security kuma na waɗanda za ka ga duk da irin wannan tsarin da security da tsaron, akwai ko bataliya ta soja a ƙasa. Akwai bataliya ta soja duk masallacin nan, kowanne yadda kowace gwamnati ko jiha za ka ga akwai bataliya ta soja. To ƙarƙashin masallacin Madina da na Maka akwai bataliyar soja. Ko da za a samu wani abu ya taso, suna nan a ƙasa. Ba a son a fito da mutane da makamai ne ana ganin su sai a tsorata, amma da wani abu ya faru za ka ga sun kewaye gurin, saboda a ƙara samun tsaro, a ƙara samun security, a ƙara samun kulawa. Sannan akwai ma'aikata musamman mai kula da siyana, ɓangaren abin da ya shafi kula da hasken wuta. Ba za ka taɓa hango wani ƙwai ya mutu ba, ko ka hango wata sifika ba ta yi ba, ko ka hango yana, ko ka hango ƙura. Za ga wasu hatsani suke zuwa da shi suna hawa sama suna goge. Za ga ana sa mai, ana sa turare, ana goggoge duk wata kwana da wani loko, saboda ka a sami ƙazanta ko datti. Saboda Allah ya ce wa hirbaitiya da ta'ife. Kuma annabi amar rasulullah bi bina'il masajid fi dur wa an tutayyaba wa tunazzaf. Annabi ya ce a gina masallatai a kowane guri, kuma a dinga tsaftace su, a dinga tsarkake su, kuma a dinga sa musu turare. Sai malaman nan suke ganin tunda har masallaci matsayinsa ya kai haka a musulunci, to gaskiya yadda muke mu'amala da masallatai, da yadda ake ganin su, da yadda muke tsara su, da yadda muke gudanar da su, gaskiya an takaita. Masallacin da zan ba shaida bai fi guda uku ba a Najeriya waɗanda suka cika waɗannan ƙa'idodin. Daga ciki akwai wannan masallacin naku Annur. Akwai wani masallaci da na gani a Adamawa Yola, a Agga Islamic Center. Su ma na ga ko a nan suka ɗauki irin tsarin naku, ko kuma su ma dai haka, su ma tsarin yadda wato masallacin na ake kula da shi, ko loma ka ce ta faɗi in banda ana yin wannan corona ɗin, sai ka ɗauka ka ci a baka saboda tsafta da kula. To kun ga ashe kenan kallon da muke wa masallaci da matsayin da muke bashi gaskiya ya wuce haka. Na farko, in muka duba girman wanda ake zuwa a bautawa a masallacin shine Allah. Sannan muka duba girman ibadar da ake yi a masallacin a matakin farko ita ce sallah. Wasu malamai suka ce in kana son Allah ya magana da kai to ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta. Sannan kai kuma in kana son kai magana da Allah to ka shiga sallah. To kuna ganawa da Allah kenan. Shi yasa ya ce wasjud wa qatari. Yanzu ku ga bayan tauhidi babu wani abu da Allah yake so a irin sallah. Sannan babu wani abu mai yawa a musulunci irin sallah. Kun dai ga rukunan musulunci biyar, wani ma so ɗaya ake yin sa a rayuwa, kamar me? Wani so ɗaya ake yin sa a shekara sai da iko, kamar me? Wani so ɗaya ake a shekara sai da lafiya, kamar me? So ɗaya ake a shekara amma sai kana da lafiya. So ɗaya ake yi a shekara amma sai kana da iko. So ɗaya ake a rayuwa sai kana da iko. Kullum ake yi sallah. Ko baka da iko sai ka yi sallah. Ko baka da lafiya sai ka yi sallah. Ko ana yaƙi sai an yi sallah. Shi yasa akwai salatu ahlul a'zar, salatul musafir, salatul marid da salatul khawfi. Allah bai zai ɗauke maka sallah mutuƙa kana cikin ranka. Za ka yi sallah ana yaƙi, za ka yi sallah baka da lafiya, za ka yi sallah kana halin tafiya. Sai dai kawai an yi maka naƙasul kammiya da naƙasul kaifiya. An rage yawan sallar, an kuma rage siffar yadda za a yi sallar. Yanzu mara lafiya sai aka ce ya sallah a tsaye, sai ya ji ka ina jiri, aka ce ka jingina. Wannan sharaɗin tsayuwar ya faɗi, sai ka jingina. Sai ka ji duk da jinginan ma ina jiri, sai aka ce to tsayuwar rukuni ce a sallah amma ta faɗi, zauna. Da Da ka zauna ɗin ma sai ka ji kai, aka ce ka zauna ɗin ma jingina, ka jingina ma ka ji kai, aka ce to kwanta kai sallah daga kwanci. A dai sallah ko ƙaƙa. Kana halin tafiya aka ce to ai salloli biyar kake yi, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. To in kana tafiya an maka discount na 50% a cikin dukkan sallah mai raka'a huɗu. Sai ka ƙirga guda nawa ne masu raka'a huɗu, guda nawa ne? To aka maka discount na 50% nawa za ka yi kenan? Sai kai biyu ka aje biyu, sai kai azahar biyu, kai la'asar biyu, kai aisha biyu. Dama asuba biyu ce, ita ba a mata kasaru. In an ce a yi kasarin asuba nawa za a yi kenan? Ka gani? In an ce a ƙasar magariba nawa za a yi? Ɗaya da rabi ko ba ɗaya da rabi? To shi yasa ita aka batta da mai tafiya da mai zaman gida a sallar magariba da sallar asuba ba bambanci. Amma a zahar, la'asar, isha sai aka ce ka mai da su biyu, an yafe maka. Kun ga sallah kenan. In ana yaƙi kuma sallar da sigarta da kamanninta duk sai i canza. In ka duba Zadul Ma'ad, Ibn Qayyim ya kawo mana yadda ake sallar yaƙi. Akwai ma inda in yaƙin yayi yaƙi raka'a ɗaya ake yi kowace sallah. Azhar raka'a ɗaya, la'asar raka'a ɗaya, magariba raka'a ɗaya, isha raka'a ɗaya, asuba raka'a ɗaya. In wuta ta yi wuta, kai wuta ta wuta ma kawai Allahu akbar ake cewa da sami Allahu liman Hamidu, assalamu alaikum, an gama sallah. Fa inna ma huwa takbirun wa isharatun bir ra's. Annabi ya ce in yaƙi yayi yaƙi sai dai ka nuna kanka kawai ka ce Allahu akbar, amma dai an yi sallah. To kun ga wannan yana nuna mana muhimmancin sallah ta farilla kenan. To bayan ita kuma akwai salatun rawatib, sallolin da ake yin su suna taimakawa farilla. Ita nafila amfaninta, sau don an je lahira sallah za a fara aunawa. Don aka samu sallah bata cika ba, ba abin kuma da zai cike ta sai uwarta sallah. Shi za ku ga duk abin da musulunci ya ce mu yi na farilla to yana da nafila. Sallah tana da nafila, azumi yana da nafila, zakka tana da nafila, haji yana da nafila, kalmar tauhidi ma tana da nafila. Duk suna da na farilla, suna da na nafila. Shi amfanin nafilan shi yake cike gurban inda aka samu tawaya a jikin farilla ɗin. So yanzu aka zo da sallar mutum ta farilla a tauye, to sai a ce a duba yana nafila, to annan nafila za ta yi amfani. Sai a ɗauko nafila sai a cike guraben da farilla ɗin bata kai ba, sai ta taimaka mata. Shi yasa akwai wasu salloli da ake kiransu rawatib. Akwai mai raka'a 10, akwai mai raka'a 12, wanda in dai mutum yana zaman gida lafiyar salau ba a so ya dinga wasa da waɗannan raka'o'in 12 ko 10. Su ne bi kafin azahar, bi bayan azahar, bi kafin la'asar, bi bayan magariba, bi bayan isha. Ko kai bi kafin azahar, bi bayan azahar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba, ko bayan asuba ta yi kafin kai sallah asuba amma alfijir ya keto, ita ce raka'atul fajri khairu min ad-dunya wa ma fiha. Ko kai huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, ko kai bi kafin azahar, bi bayan azahar, ko kai huɗu kafin azahar, bi bayan azahar. Sannan kai huɗu kafin la'asar, kai bi bayan magariba, kai bi kafin isha, kai bi bayan isha, kai bi kafin asuba. Waɗannan nafilfili suna ƙarfafa farilla. Idan ranar juma'a ne kuma bayan an yi sallar juma'a mutum yana da yadda zai nafilfili kashi uku. Zai iya raka'a shida amma a gida, zai iya raka'a huɗu a masallaci, zai iya raka'a biyu in ya koma gida bayan sallar azahar. To sannan kuma akwai sallar dare. Sallar dare ta zo siffa biyu, akwai siffa mai adadi, akwai siffa mara adadi. Ibn Taymiyya a cikin littafinsa na fatawa mujalladi na 10 ya ce siffar sallar dare iri biyu ce, akwai mai adadi da kaifiya, akwai mara adadi mara kaifiya. Sai a tambaye ka in za ka yi sallah da daddare, ɗulul ƙiyamu kake so ko kasaratu sujudi? So kake ka daɗe a tsaye ko so kake ka yi sujjada da yawa? Idan sujjada kake so ka yi da yawa sai ka yi raka'a 100, ba wanda zai tsaye da kai har sai ka ji alfijir zai keto sai ka tsaya ka yi raka'a ɗaya ko ka yi 1000 ma. Wannan shi ake kira kasaratu sujud.
Akwai kuma ɗulil ƙiyam, shine kai baƙara kana tsaye, kai Ali Imrana kana tsaye, kai Nisa kana tsaye, kai ruku'u kai awa ɗaya, ka ɗago kai minti 30, kai sujjada kai awa ɗaya, ka ɗago kai minti 30, ka koma kai awa ɗaya, ka ɗago kai minti 30, kai sallama. Kowace raka'a ɗaya kenan ta ci awa 3. A awa 6 kayi raka'a biyu. Na'am? Wannan shi ake kira mai ɗulil ƙiyam. To shi yasa Sheikhul Islam ya ce annabi baya wuce 11. Dalili, ɗulil ƙiyam yana daɗewa. Shi yasa baya wuce 11. Kai ma za ka daɗe kakka wuce 11. Ta ce domin siffar yadda annabi yake 11nsa wallahi ba irin ta kuke ba. 11 kawai, kalmar 11 kawai kuka riƙe, amma ragowar abubuwan guda huɗu kun zubar da su. La tas'alu an husnihinna wa tulihinna wa dawam at-tul wal husn wa dawam wal adad. Sallah annabi ta cika sufofi guda huɗu, sai muka ɗau ɗaya muke ta rigima. Ai mu Ahlus sunna ne, ba ma ƙari akan 11. To haka ne, ku tsaya a 11, amma ya annabi yake 11? Yadda annabi yake 11 kuke yi? Ko iya kalmar 11 kuka ɗauka? Ina ɗulu? Ina tsawon? Shi ma ba sunna ba ne? Ina dawam kullum? Ina husn? Husn ɗin sallar shine ana karatu a hankali, in an gamu da ayar rahama sai an tsaya an ce to Allah mun zo wajen rahama, kai mana rahama. Ana tafiya aka gamu da azaba sai a ce azabun ali, sai a tsaya a ce to Allah nan azaba ce, ka tsare mu. Baya wuce ayar azaba sai ya tsaya ya nemi tsari. Baya wuce ayar rahama sai ya tsaya roƙi rahama. Baya wuce ayar da ta yi magana akan roƙo sai ya tsaya ya roƙon. Haka ake sallar. Yasa wasu da suka zo masallacinmu a kara makalla rigima ake, nace akan me? Mu mun ce annabi baya ƙari akan 11, nace haka ne. Domin ko mala 20 muke, nace shi ma haka ne. To wanne ne sunna? Nace duka biyun. A'a, to ai Nana Aisha ta ce annabi baya ƙari akan 11, nace ƙwarai baya ƙari akan 11. To ya za a yi? Nace to sai ku 11 irin ta annabi, amma kar ku mana 11 irin ta limamin unguwarmu muna yara. Sai suka ce malam ba mu labarin limamin unguwarku. Na ce wani limami ne muna yara sunansa Fijo. Mun san Fijo ai. Wato shi baya ƙari akan 11 nan, amma a minti 8 ake gama ta. Cika ake yi samari saboda an gama asham a minti 8 zuwa 10. Kowace ba ta wuce minti 1. In yi haka Allahu akbar, amin summa nazar, Allahu akbar. Wato ayoyin ma dan ka a ja da yawa, akwai wasu gajerun ayoyi a jere guda 10, su ne thumma nazar aya ce, thumma abasa wa basar, thumma adbara wastakbar, faqala in haza illa sihrun yu'sar, in haza illa qaulul bashar, sa'uslihi saqar, wa ma adraka ma saqar, la tubqi wala tazar, lawahatun lil bashar, alaiha tis'ata ashar. To kowace aya da kuka gani a nan raka'a ɗaya ce. Da an zo wala dalin amin kawai summa nazar, an gama wannan raka'ar. To kun ga a nan in muka kalli sunna da ta ce 11, ya mana 11. To amma haka annabi ke, haka annabi ke 11nsa. To sai Sheikhul Islam ya ware matsalar, ya ce abu biyu ne, kasaratu sujud da ɗulil ƙiyam. Wanda zai 11 to sai ya haɗa da siffofinta guda uku. 11 dogaye, kyawawa, dawwama. Ma ba za ka zo kana rigima akan 11 mara tsawo ba. Shi annabi ai yayi 11 amma mai tsawo. Akwai sahabin da ya ce wallahi da na ba annabi sallah na kusa in gudu. Dan Mas'udu, ku duba ilimin dan Mas'udu da karatunsa da imaninsa, ya ce amma hamumtu an afirra an ada'ahu, na so in gudun ƙyale shi. Aka ce aka ya ce zuwa ne tara annabi yana sallah ba sa haka yake sallarsa ba, kawai na ruku na bi ya ce da ya dinga karatu ana ta bakara ga karatunsa sai ka rubuta ma in kana da abin rubutu.
Yace na ji ya gama Bakara, ina jin zai sallama, zai kai ruku'u, sai na ji ya shiga ba Ali Imran ba, sai ya shiga Nisa. Da ya gama Nisa sai dawo kuma ya shiga Ali Imrana. Yace sai ya ruku'u, bayana nan kamar zai kage, ya dago. Yace ni dai haƙuri ne aka ƙara wannan sallah, amma ban sake zuwa ba, ban sake kuma ba. Sai Shekul Islam ya ce to da mutane suka zama ba za su iya yin wannan 11 da wannan sifar ba, sai sahabbai suka ƙara adadin raka'o'in sai su maye gurbin wancan tsawon. Da haka sai aka samu wasu suna 35, wasu na yin 20, amma ba masu tsawo ba. Sai ya zama wanda ya mai tsawo da wanda ya da yawa sai su ƙare a lokaci guda. Kai in ka ce me kai, sai ce na yi ɗulul ƙiyam, na daɗe a tsaye. Kai kuma sai ka ce na yi, ni kuma na yi sujjada da yawa. Misali, ka yi awa 1 raka'a 2, ni na yi awa 1 raka'a 10. Wannan raka'a 10 tawa ta fi taka yawan sujjada, kai kuma taka ta fi tawa tsawo. To ladan tsawo menene aka fi a tsawo? Karatun Ƙur'ani. To da karatun da tsayuwa da sujjada wanne ya fi? Sujjada ta fi tsayuwa. To da abin da ake karantawa a sujjada da abin da ake karantawa a tsaye kuma wanne ya fi? Na'am? Kun ga wata hikima ta Allah, sai aka hana karatun Ƙur'ani a sujjada. A tsaye ka karanta Ƙur'ani, a sujjada kai tasbihi. Saboda babu wani aiki da zaka wa Allah wanda ya kai sujjada, babu shi. Duk aikin da zaka wa Allah in dai na bauta ne, ba wanda ya kai sujjada. Babu shi. Wani aiki da zaka yi tsakaninka da Allah ba wanda ya kai sujjada. So in kai sujjada ka gama, ka je ƙarshe a aiki dai ka gama. Saboda sujjada shi yake nuna kai bawa ne, kana da Allah da ya halicce ka. Shi yasa ba a wa kowa sujjada sai Allah. Kuma in kai sujjada, hancinka da goshinka da tafukan hannunka da gwiwoyinka da ƙafafuwanka duk sun kwanta ga wanda ya halicce su. Yasa ake cewa Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. A sujjada ana karanta wannan. To kaga ashe wato sallah ita ce ginshiƙin abin da mutum zai aikata. Mutum yana sallah 6,205 a shekara, adadin raka'ar da kake kullum 17, za ka yi 6,205, kwana 365. 365 shine na kalandar musulunci. Haka ne ko? Masu kalanda? Ko na ƙara yawan abu? Ya yi daidai? Duba mana kai. 17 sau 366 nawa kenan? Ya yi daidai? Da ɗari 17 sau da 65 sau 365, 17 sau 365. 6,205. To ya faɗa daidai. Na ku akwai lissafi. To kun ga wannan sallar kowace raka'a guda ɗaya, duk abin da ake buƙata a musulunci ana yin sa a cikin sallah. Shi yasa an ka tada sallah ka gama ibada. Kaga akwai tauhidi a cikin sallah, akwai karatun Qur'ani a cikin sallah, akwai tasbihi a cikin sallah, akwai salatin annabi, akwai tahiya, akwai roƙo, akwai addu'a. Duk abin da za ka yi shi a waje shi kaɗai, a cikin sallah akwai shi. So in kana wata ibada ba sallah ba, ya sunanta? Ta yiwu ka ce azumi akwai shi a cikin sallah, sai mu ce ƙwarai. Ka tambayi fuqaha sun ce in kana sallah ka ci abinci ta ɓaci. Shin kana sallah azumi kake? Sannan kana sallah haji kake, wasjud wa qatarib. In ma ka je makan sallah ce ko? Shi sa aka ce baƙon da ya shigo maka da ya shagala da ɗawafi da ya shagala da sallah, wanne ya fi?
Sai suka ce wanne ne ba a yi a garinsu? Sai ka ce to kai baƙo ka shagala da ɗawafi. Kun ga fatawar da Sudais ya bayar da ana yin aka fara yin wannan coronavirus, sai ya ce duk 'yan gari a hana su ɗawafi in ba na umara ba. Shi baƙo shi ya fi cancantan ɗakin Allah, saboda da Allah ya tashi lissafa aikin da za a sai ya ce wa tsahir baitiya litta'ifina. Da haka masu ɗawafi sun fi cancantan su je ɗakin Allah. Da haka a bawa masu ɗawafi filin jikin ɗakin Allah, ya zama su masu sallah da masu karatun Ƙur'ani da 'yan gari su kuma su je su yi karatun Ƙur'ani ko su je su yi wani ibada. Amma kun san abin da ke faruwa, sai wani ya bugo min cikin takarin nan, akara makalla ina son yi ɗawafi, na iya sa ihrami dan abin nan ya ɗawafi? Na ce ku ko ina su kun yi cuwa-cuwa, nake damun mu ne da Allah. An ce an ware 'yan umara, kai kuma ɗan gari sai kawai ka yi shiga 'yan umara don ka shiga gurin masu ɗawa ka ci kushe guri. Na ce aka samu irin ka yanzu guda 100 suka yi haka, kun cin kushe wa alhazai guri. Shi ya zo ne wajibi ne zai yi, kai kuma ba wajibi za ka yi ba. Shi ya zo umara ne, kai ba umara kake ba. Tunda an ce ka shagala da karatun Qur'ani ko da sallah, ka je kai ta sallan mana. Ranar da ba ma nan mu baki mun tafi, ku kuma sai ku zama ga ɗaki nan sai ku yi ta sallah ku yi ta ɗawafin ku. To wannan matsayin masallaci shi za ku ga komai ya taso a musulunci sai aje mai aje a yi sallah. Ranar Juma'a ma sallah muke, ranar Idi ma sallah muke yi, idan za a yi roƙon ruwa ma sallah ake yi, idan za a yi kisfewar wata ko rana sallah ake yi, idan an mutu ma dai sallah ake yi. Idan kana da haja buƙata, akwai salatul haja, sai ka je kai sallah raka'a biyu. In ka yi saɓo ma kana son Allah ya yafe maka da gaggawa, ka je kai alwala kai sallah raka'a biyu, ka karanta wannan addu'a da sai na Abubakar ya kawo: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Shine salatu tauba. Sannan kana da istikhara, kana son Allah ya maka zaɓi akan abin da kake so ka yi, shi ma sallah za ka yi. Sahabbai sun ce komai za mu sai mun yi istikhara, komai, duk abin da yake za ka iya zaɓa. Abin da ba a yin istikhara a kansa shine haramun. Haramun sai ka istikhara. Wajibi ba a istikhara. In za ka yi wajibi ba istikhara, in za ka aikata haramun ba istikhara, kawai ka bashi. Istikhara takan zo akan abin da yake da za ka iya yinsa ko za ka iya barinsa. Misali, za ka canza kasuwanci, ko za ka canza gida, ko za ka yi tafiya, ko za ka ɗauki wani course, ko an maka tayin wata kujera za a baka wani mukami, ko kuma za ka canza wata ma'aikata, ko kawai kana aikin gwamnati ka ji kana sha'awar siyasa, ko siyasa za ka koma, ko kana siyasa kake sha'awar ka fita ka koma wani ɓangaren. To wannan duk za ka iya yin istikhara, ko za ka canza wani fanni, ko za ka canza gari, duk sai ka zaɓi, ka ba Allah zaɓi. Ka sallah raka'a biyu, ka karanta wannan addu'a, ka ba Allah zaɓi: wannan abin da nake so in yi a gaba, Allah idan da akwai alheri Allah ka tabbatar. Kuma dama an ce duk mai yin abu uku ba zai nadama ba: al-istikhara wal istishara wa tasabbut. Istikhara, ka ba Allah zaɓi. Istishara, ka tambayi ƙwararru. Tasabbut, ka yi a hankali, ka kai gaggawa. In ka ɗauki matakai ukun nan ba za ka dinga nadama ba. Ka nemi ƙwararre akan abin da za ka yi, sannan kuma ka ba Allah zaɓi, sannan ka ai sauri, a bari a yi tsari mai kyau yadda abin zai zama mai kyau. To sannan sallah, bayan sallah da muke yi, wannan sallah, to ita kanta sallah tana koya mana abu huɗu. Na ɗaya shine tsarin shugabanci. Ku ga duk yawan nan namu ɗazu a bayan liman muke guda ɗaya, sai ya yi kabbara muke yi, sai ya ɗago muke yi. Wannan shine tsarin shugabanci a musulunci. To da a ce haka yadda muke sallan nan haka muke da shugaba guda ɗaya a Najeriya ko a duniya, wanda in ya ce musulmi ku tsaya, duk ku shiru, sai mu shiru. In ya ce duk ku magana, sai magana. In ya ce kowa ya fito da 1,000, duk sai mu fito da ita. Yanzu da muna da shugaba guda ɗaya ce ku nawa ne a Najeriya musulmi? Muka ce mu miliyan 100 ne. Ya ce kowa ya fito da 1,000. Nawa kenan kuɗin? Eh? Miliyan 100? 1,000 sau miliyan 100? Haba a karama kalla, baka saba kashe kuɗi ba.
Ai ko naira ɗaya ɗaya ce mu fito, in ya ce a ba da naira ɗaya ɗaya shine zaka ce naira ɗaya sau miliyan 100. To sai aka ce naira 1000 sau miliyan 100. Ha? Biliyan nawa? Biliyan 100. To yanzu in muna da shugaban da zai ce koya ba da 1,000 1,000 duk wata, muka ce labbaika, ya ce ga kwamiti na kafa, duk wata kenan za mu dinga tara biliyan 100 da dubu ɗaya ɗaya kawai. Isa wani ya gaya min abin da kamfanin MTN kawai suke samu a hannunmu ne mamaki. Wannan katukan da muke ta zuba, biliyoyin kuɗin sun ɓaci. To aka samu shugaban musulmi guda ɗaya da zai ce mana kowa duk wata ya ba da 1,000, mu miliyan 100. Wace matsala ce ba za mu ware a watan nan ba da biliyan 100? Duk wata muna da biliyan 100. In aka yi wata 12 nawa kenan? To, kun ga to sallah ta koya mana wannan, amma sai muka tsaya shugabancin sai ya tsaya iya masallaci. Da lima ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka san ka faɗa kafin ya faɗa sallar ka ta ɓaci, to a nan dole ka bi shi. In ka riga shi ruku'u sallah ta ɓaci, in ka riga shi sujjada ka shiga matsala, in ka riga shi yin sallama baka da sallah, in kai kabbara harama bai ba baka ma shigo sallar ba tukunna. To nan dole mu yi biyayya ga shugaba. Amma ana cewa assalamu alaikum, ɗazu hayaniya ake ma limamu ya ce da Allah a tsaya, ba wanda ya tsaya. Mun gani? To wannan sallah tana koya mana shugabanci, cewa daga sallah muke koyan shugabancin bin mutum ɗaya akan abin da yake na gaskiya, sai in ya kawo son zuciya mu ce a'a. Sannan na biyu, sallah tana nuna mana mahimmancin lokaci. Za ga duk ayyukan musulunci suna da lokaci, suna da adadi. Abin da ba shi da adadi a musulunci kaɗan ne, amma duk mafi yawa ayyukan farilla duk akan adadi aka ɗora su. Yanzu ai mun faɗi adadin sallah ko? To tasbihin da za a yi ma a cikin ruku'u an faɗi adadi, wanda za a yi a sujjada an faɗi adadi, in an yi sallama astaghfirullah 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 an faɗi adadi, subhanallah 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 an faɗi adadi. Hakan azumi ne an faɗi adadi 30 ko 29. Aikin haji an faɗi kwanakin da za a yi shi kwana 6. Sannan ɗawafi an faɗi guda 6, sa'ayi guda 6, jifa guda 70. Kowane Alhaji in ya jefa tsakuwa 70 kwana 4, in ya rage kwana 1 sai ya rage dutse 21. Ta jefa bakwai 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 sau uku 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 uku, ga kuma bakwai ta farko, bakwai sau 10 kenan, ya zama 70. To idan Alhaji miliyan 3 suka yi haji, kowa jefa tsakuwa 70, 70 sau miliyan 3 nawa? To kowace kuma sai an ce Allahu akbar. Yasa aka ce wannan jifan makasudinsa a ce Allahu akbar din, li iqamati zikrillah. To wannan shine addinin mu, tsari ne. Na uku, musulunci yana koya mana a wajen sallah zumunta. Zaka ji an ce a daidaita sahu, a haɗa kafaɗa, ba mai mulki, ba mai kuɗi, ba malami. Ba ne wannan kuma sahun jahilai ne, wannan sahun yan, a'a, sahu kawai sahu ne, a haɗa sahu gaba ɗaya. Kun ga tsari kenan na haɗe kan musulmi su zama abu ɗaya. Sannan na huɗu, a wajen sallah muna koyan yadda za mu san halin da 'yan uwan musulmi suke ciki. Yanzu za ku ga sallah tana haɗa wata irin zumunta mai ban mamaki. Sai ka ji an ce a masallacin Annur muka haɗu. Daga nan sai zumunta ta shiga, wani ma har ya ba wani yarsa. Akwai wani masallaci da muka fara karatu na Triumph a Kano, zan shekara 18 da suka wuce. Sai wani ya rubuto takarda, a malam da Allah ina roƙon a roƙa mun Allah ya bani mace ta gari. Na ce to kai na gari ne? Sai ce jama'a ga wani yana son mace ta gari. Wannan mai son mace ta garin ya zo zan masa bincike, in na gari ne wanda yake da ya shi ma san ta gari ce, kawai kawo a bashi mana. Wallahi sati mai zuwa kawai sai wani ya ce ya zo ya ga yata, in yana so tana so, shikenan sai malam ya ɗaura musu aure Alhamis ta sama.
Yace to kai ka je ganta, amma kai kwalliya sosai, ka san matan zamani, haka je mata da siffa, ka san wani sai ga kamar musulunci kazanta ne. Musulunci wallahi ba kazanta ba ne. Hassin siyabaka mastata'ta fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu wa da'i takhashshuna fi siyabi tawadu'an wallahu ya'lamu ma tasirru wa taktumu wa jadidu sawbika la yadurruka ba'da ma takhsha al-ilaha wa tattaqi ma yahrumu wa rathasu sawbika la yaziduka izzatan inda al-ilahi wa anta abdun mujrimu. Ba kallon rigarku wacce ce tafi kyau, wacce ce sabuwa, ba a maka gafara dan rigarka, ana maka gafara ne dan aikinka da zuciyarka. In kana da hali ka ɗinka kaya masu kyau kasa, kaka ce ani ustaz ne ba na sa riga mai kyau, ta ayyuka mu mai kyau muke sawa, inda hali kowace irin riga sawa muke yi. To shine sai ka ganka da darajarka. Ita ma riga tana da ranarta. An ce annabi ya ware riga don tarar baki, sai ce a ɗauko riga ta za a yi manyan baki, sai zuba ta malam ci kwalliya za a yi baki. Isa wani sahabi da aka ce mai girman kai ba zai shiga aljanna ba, shi kuma ɗan ƙwambo ne kullum cikin kwalliya da ado, sai ya taso ya ce ya Rasulallah, a me kace? Aka ce mai girman kai ba zai shiga aljanna ba. Ya ce to ya Rasulallah, mu da muke son kullum mu sha kwalliya, mu sha tsafta, mu goge takalman mu, wannan girman kai ne. Sai na ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Yace Allah mai kyau ne, yana son kyau da kwalliya da ado da tsafta. Yace abin da ake nufi girman kai din nas wa batarul haqq, kin karɓar gaskiya da wulaƙanta mutane. Saboda Allah ya baka kuɗi ko ya baka ilimi ko ya baka mulki, ka dinga wulaƙanta jama'a, shine Allah baya so. Ko a nuna maka gaskiya ka ƙibi, yi kaza ka ce ba zan ba, bar kaza ka ce ba zan bari ba. Kuma me ya hana ka yin, me ya hana ka barin? Girman kan kai baka isa a saka ko a hana ka ba. To wannan irinsa ne ba a shiga aljanna da shi, inda aljanna ai ba ta masu girman kai ba ce. Kowa ya faɗi a buɗe account na masallaci nawa za ka dinga bayarwa duk wata, ba sai an tambaye ka ba. Nawa masallaci zai budget duk shekara, za a kashe miliyan 10 a masallacin nan, ina za a samu ta? Kowa sai ya ba da gudunmuwarsa. Ni zan ba da 1,000 duk wata, sai a baka receipt, ga ofishi can ka je ka biya, ko kuma ga abin nan ka tura a yanzu an yi wani software wanda yake application ne, ina jin na ga masallacin Annur ma ci ko wani application ne su Professor Shehu abin nan shi na Brian suka yi, sun kai min shi Kano, yayi kyau, mun sa masallacin mu a ciki. Shi wannan software, wannan application din, in ka buɗe zaka ga duk masallatan Najeriya. Kawai zaka sa Annur Abuja sai ka ga ya buɗe. Sai ka buɗe ƙasa zaka ba da donation, zaka ga account din ya fito. Sai kawai ka tura 1,000, za a ɗauka daga account ɗinka a tura Annur. Ana tura 1,000 nan su sai su ga 900, sai a cire ₦100. Shi wannan ₦100 shine services na wannan su masu application ɗin. A wannan ₦100 za su ware abin da za su ba ma'aikatansu, abin da za su yi updating da upgrading ɗin wannan application ɗin, da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Saboda haka ko ina kake a duniya za ka iya tura wa kowane masallaci da kake buƙata taimako a ko ina yake, inda ya rijista yana cikin wannan application. Kaga an sauƙaƙa mutane ba da gudunmawa. To sai kaga masallaci zai fito, wannan kwamitin na kuɗi za su dinga gaya mana cewa a wannan shekara masallacin Annur ya samu gudunmawa daga mutane na miliyan 5. Sannan bajet ɗinsa da zai kashe a wannan shekarar, ciyaman ya zo ko DG ya zo ya karanta mana bajet ɗinmu na shekara na masallacin nan da za a kashe da abin da za a yi da yadda za a samu kuɗin. Yadda dai ake yi irin na wannan je shugaban majalisa ya kare bajet ɗinsa, to a ce an yi bajet na kuɗi, ga kuma hanyar da za a samu kuɗin, ga kuma hanyar da ake samani. Har ma ta kai wasu masallatan a cikin wannan kwamitin na kuɗi akan iya sama masallaci hanyar da zai dinga samun kuɗi, ba kawai sai gudunmuwar mutane ba. Wani masallacin zaga yana da motoci da ake masa haya, wani yana da shaguna da ake ba da haya, wani zaka ga yana da kuɗi a cikin bankuna da sauran gurare da suke na halar, ya sai shaya a kamfanin shuga, kawai na giya ne da na ƙwaya ba za mu yi ba. Amma duk wani business da ake za a iya saka kuɗin masallaci ana yin business da shi, ana samun kuɗi. Har sai wata rana ka ga cewa masallaci yana da kuɗin da sun kai miliyan 100 a akawun ɗinsa bayan ya gama bajet ɗinsa na shekara. Wannan ya zama Mai arzikin masallaci ba mutsiyacin masallaci ba. Shine kwamitin kuɗi. Na biyu, kwamitin ilimi, allajanatul ilmiya. Su kuma waɗannan su za su tsara me ake buƙata a karanta a masallacin. Ba kowane malami ne zai zo ya lacca akan maudu'in da ya ga dama ba, ba kowa zai zo ya sa mana littafin da ya ga dama ya karanta da mu abin da ya ga. A'a, za mu zo mu ga me masallacin yake buƙata, mahalarta masallacin wani fanni suke buƙata. Sai muka ga wannan ya kware a fiƙihu, sai mu ce to wannan masallacin ya fitar da fanni biyar da yake son a koyar da masu zuwa: fannin tauhidi, fannin ƙur'ani, fannin hadisi, fannin fiƙihu da kuma fannin mu'amala. To sai a nemi ƙwararrun malamai a ba su maudu'an nan. Kai malam wani zaka dinga karantar da hadisi, wani zaka dinga karantar da ƙur'ani. Sannan za a yi budget, ba kamar yadda muke faɗo muku haka kawai a ce za a yi lacca ba. Sai a ce masallacin nan zai budget, zai yi lacca 50 duk sati za a yi ɗaya, ko za a yi lacca 12 duk wata a yi ɗaya. Sai a fitar da maudu'an a buga, sai a nemi ƙwararren malamin da zai yi wannan lacca, a tura masa garinsu ya yi bincike a wannan maudu'in, cewa masallacin Annur a watan March kai ne muke so ka zo ka, a tura masa a rubuce a buge da maudu'i da komai. Malam, kai mana research akan haƙuri, ka zo ka gabatar mana da lacca ta awa ɗaya akan haƙuri. Shi kuma kafin wata 2 ya samu bayani, ya yi bincikensa mai kyau, ya zo ya gabatar. To ba za ka zo da maudu'in kanka ko lokacin da kawai ka faɗo sai a ce a zo a yi lacca ba. So an san ma lacca guda nawa za a yi. Kamar yadda na faɗo ɗin nan sai a ce ai watan ka bai zo ba, kai a Disamba muke so ka zo, haka sai dai ka zo ka gaisa da mutane kai mana addu'a, amma maudu'in ka sai Disamba. Ce to Allah ya kai mu Disamba. Tsari kenan, an san me za a yi. Lajanar ilimi kenan. Ta uku ita ce lajanar siyana, maintenance kenan. Ƙarƙashin maintenance ɗin nan su kuma su za a ba aikin su fankoki nawa ne yanzu a masallacin nan, ƙwayaye nawa ne, banɗakai nawa muke da su, kan famfo nawa ne, sifika nawa ce. So su za su dinga maintaining duk wani gulab da duk fitila da waye da me ake buƙata a wajen wanke banɗaki, tsaftarsa, share masallaci, ya za a yi. Su ne siyana, masu kula da maintenance na masallaci. Su ne lajana ta nawa? Ta uku. Lajana ta huɗu shine ɓangaren security. Masallacin nan misali za a iya cewa to shikenan, mutum nawa ne security suke aikin security a masallacin nan? Wani ya ce min shi a Annur ne kawai ba taɓa ɗaukar masa takalmi ba, amma kuma da sai na ji liman bayan mun gaisa yana cewa ka kula da wayoyinka. Ni ce a hannan ma sai ko ne haka, na ce assalamu alaikum wa rahmatullah ne haka ana ta she za mu hoto, na ce to bismillah, na riƙe wayata nan kankan, na ce ai ta yin hoton. Na ci kwalar ajihuna da kyau. Shek mai hoto, na ce bismillah, kowa ya ɗauka, amma nan ni kuma hankali na yana kan wayata, na riƙe ta kankan. Ka san mun taɓa zuwa ɗaura aure, ya shek assalamu alaikum, ka san aka yi ma haka kai ma haka za ka yi. Muka dinga wa alaikum assalam, kaifa haluka ya shek, al-ayyam kasira ya shek, ma ra'aitu wallahi ana ma ra'aituka aidan, kaifa halu. Ashe nan da Allah libe mu. Da aka gama wannan ya shek ya shek ya shek, sai wannan ya ce kai ka ji wayarka? Ya ce a kaifa kai ni ba Allah ban jita ba, kai ya shek ya shek haka. Wani malami ne waje wani masallaci, wannan wani malami na ga kawo akan wani ainal khalal, wai ina matsalar mu take, sunan littafin. Yace malami ne aka gaishe shi wani masallaci ya lacca, sai ya je magana akan tashin alkiyama da mutuwa, duk kowa sai da ya kuka, ana ta kuka, sai ya duba bai ga takalminsa ba, sai ce ayyuhan nas, ya duba fuskar kowa kuka yake yi, ya ce ɓarawon na ma kuka yake. Ba jama'a, ya malami zai zo ya lacca akan mutuwa da tashin alkiyama ɗauke mata takalmi, kuma ya duba fuskar kowa ga yana kuka, shi yanzu ɓarawon ma kuka yake, ya saci takalmin malam amma yana kuka. Wato abin tsoro da na wallahi da shiga wani masallaci sai da na yi kwalla. Abin da ya sa na yi kwalla, wato hatta abin nan agogo Sai da aka yi masa wani, aka sa rodi agogo fa, aka rufe shi, aka sa wani katon mukulli aka kulle. Na zo na ga ita kanta loudspeaker an mata wani katon wato ƙarfe irin na kirkirin nan, an sa mukulli an kulle. Shi ma microphone din da na ga inda aka zaro shi ana cewa assalamu alaikum, sai na ga an tura shi an sa mukulli an kulle. Na ce, ah, me yake faruwa a wannan masallacin? Suka ce akwai wani sati da wani ya zo kamar ƙarfe 9 na safe an buɗe masallaci ana shasharewa, kawai sai ya zo na ɗaya dadduma guda ɗaya sai ɗora aka, sai kawai ya fita. To na gaishe, salamu alaikum, ce alaikum salam, malam ina zuwa? Sai ce wanki zan kai. Sai ce to kawo za a wanki. Sauke sauke, ce je ka. Allah ma sai kun masa sata, kayan Allah ma sai an sace. To ne abin kunya, na rasa yadda za mu kawo ƙarshen sa. Kuma abin mamaki ba wai a nan ba, ina ɗawafi wallahi wani ya saka min hannu a ajihu ya ɗauke min daloli. Ni kawai abin da ya sa na ƙyale shi, na farko ga cunkoso, na biyu kuma mun kama faɗa da shi a nan gurin ma ya za a yi, amma ina ji wallahi daloli na suka tafi. Ya cusa nan ya kama jakar, ya gunto jakar nan da ake zagaya. To Allah ya taimake ni passport ɗina baya ciki, ya ja sai da ya tsinke ta. Na ce a nan gurin mutum yana kuka yana ya Allah kai mun inda muka zo neman gafara mun yi laifi a nan wani zai yi kuma laifin nasa. Wani irin mutane muke fama da su. Ai wani ya ce min malam akwai wanda wallahi barayi yake ɗauka ya biya musu kuɗi, sai ya tambaye ka ka ƙware ƙwarar kan asarar kuɗi na, ce ai na ƙware. Sai ce to zan biya maka kuɗi ka je maka ka yanki ajihun alhazai. Akwai wani da yake dala 1000 da ake ba alhazai, sai ya samo dala ɗaya. Ni a ran ma na fara ganin dala ɗaya, ban san dala ɗaya haka take, ashe katuwa ce ta ma fi ɗarin kyan gani. Sai ya abin nan ɗinsu da yawa, ya canzo su da yawa, da ya zo sai zarewa alhajin dalarsa guda 1000, sai cusa masa guda 10. Kaga waccan kowace ɗaya ɗari ce, wannan kuma ƙwaya ɗaya ce. Aka zo aka ga Alhaji gashi da dala ƙwaya 10, waccan ma ƙwaya 10 ce, amma waccan ɗari ɗari ce, wannan kuma ƙwaya 10 ce, ɗaya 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 ce. Aka tambaye shi waye baka waɗannan? Ya ce shi da ya ji wani ya abu nan ɗinsa da ya gan shi sai ya duba ya ga su da aka ce ai ba su ba ne, za ka iya gane shi? Sai za gane, aka je aka ta neman mutumin aka same shi, ya fito da dalolin nan ya kawo su aka maimar da nasa. Yanzu dan Allah wanda zai je cuci Alhaji, ya cuci Alhaji, ina zai sa kansa? Akwai wanda kuma ya haɗa kuɗin rago na layya na hadaya alhazai, wallahi wajen alhazai 100 ya gudu, riyal 300 uku uku ya karɓo musu, ya ce zai musu hadaya, ya gudu da kuɗin. Wani fa ba shi da imani. Yasa harkar security zaka ga har masallacin Annabi inda ya fi ko ina security, amma akwai wanda suke tsayawa ana sallah suna duba kayan mutane, takalma. Yanzu da Misrawa da Sudanawa su kuma babban satar su a Maka ta takalmi ce. Za ka ga sun yi buhu-buhu na takalma sun tafi da shi ƙasarsu. Kana ɗawafi suna satan maka takalmi. Su kuma ana aka fi samun ɓarayin takalmi, mu kuma ɓarayin kuɗi. Har akwai 'yan sane, akwai wanda ya ce min malam a cikin ajihuna na ciki na sa gajeren wando, na sa wani dogon wando a kai, na sa dala ta 5,000. Ya ce amma wallahi na rasa yadda aka yi sama ko ƙasa wani ya ɗebe su. To amfanin wannan lajana ta huɗu da nake magana kai ta security, ita aikinta shine ta kula da lafiyan abin don nutsuwan ma'anan shine ababen hawan mu suna kwance lafiya. Don da ba don haka ba, akwai masallacin da na je na yi wa'azi, sai na ji ana cewa in an gama wa'azi sai kowa ba da minti 5 kafin ya je kan abin hawansa. Wai saboda minti 5 ɗin da za a ba duk mai abin hawa ya fara yin gaba ya je kan abin hawansa. Wasu kuma sai kaga ana ba mutum irin pass ɗin nan. In ka zo da babur sai a baka pass na babur, in ka zo da mota da keke sai a baka. Ba za a ɗauki abin hawan na naka ba sai ka zo da wannan pass ɗin tukunna, sannan za ka ɗauka. To wannan security yana da mahimmanci na lafiyar masu zuwa sallah da kuɗaɗensu da takalmansu da abin hawansu. Kuma wannan yana da mahimmanci ita wannan lajanar. To lajana ta ƙarshe ita ce lajanar a'imma wal mu'azzinin. Limaman masallacin nawa ne, ladanansa nawa ne, su ma suna da lajana da za su dinga mitin, suna duba yanayin canjin Huɗuba minti nawa ya kamata a dinga huɗuba lokaci, sannan maudu'ai wanne ya kamata a dinga wa musulmi, a dinga wa mutane huɗuba akai. Kamar yanzu huɗubar da liman ya yau a masallacin nan ta dace da halin da muke ciki akan rashin soyayya da rashin haɗin kan musulmi yayi. Kuma dama cutar mu ce ta wannan zamani, ba mu da haɗin kai, sannan ba ma son juna. Tunda Najeriya ko kaji ka kaso abu biyu ba za ka iya cire shi a Najeriya ba: kudu da arewa, kiristanci da musulunci. Ya riga ya shiga kowane ofis. Kirista da musulmi ba za ka iya goge wannan a Najeriya ba, kudu da arewa ba za ka iya goge ta ba. Ta riga ta shiga siyasa, ta shiga zaɓe, ta shiga kasuwanci, ta shiga malanta, komai ta shiga. Waɗannan abubuwan guda biyu ba za ka iya cire su ba. Sai dai kai kirista ne ko musulmi, kai ɗan kudu ne ko ɗan arewa, wannan dole sai sun maka tasiri a wajen aiki. Za ka ga abu na gwamnatin tarayya ne, amma wanda ya hau saman sai ka ga yana ta jawo nasa. Ɗan kudu ne ta jawo ɗan kudu, ɗan arewa ta jawo ɗan arewa. An ɗan samu mai ɗan adalci sai ya ɗebi 10 nan ya ɗauki biyu. Ku ji wata mata da ake mata interview ba akan ma'aikata da ta ɗauka, nawa kika ba a Kano? Ta ce ɗaya. A jihar ku fa ta faɗi wajen ɗaruruwa, jihar ku ɗaruruwa, Kano ɗaya. Gani? To wannan shine amfanin yin wannan wato lajana ta ƙarshe ta limamai, su san maudu'an da za su dinga yin huɗubobi a kai da tsarin hudubobin da kuma shi kansa timetable ne. Da huɗuba 52 a shekara, limamai nawa muke da su, kowanne guda nawa zai yi, sannan maudu'an hudubobin ya kamata su zama. Sai a buga kafin mu zo masallaci, na san liman yau me zai yi. Yanzu a harami da na yi haka a wayata yanzu zan ga huɗubar da za a yi sati mai zuwa, har an buga ta an sake ta. So waɗanda suke mana fassara hudubobin Makka da Madina sun samu huɗubar kafin limamin ya hau mumbari, har sun fassara ta da Hausa, kawai yana yi suna karantawa. Tsari suka yi yanzu kawai huɗuba ba wani ɓoye-ɓoye, kawai za mu huɗuba akan gaskiya. Limamin da zai sunansa wane shi ne zai huɗuba, in baya nan wane ne zai huɗuba. So an riga an faɗi, har an buga ta da Larabci da Turanci da Hausa. Sannan ƙarƙashin wannan ɗin kuma akwai tarjama. Yanzu misali in zan yi huɗuba da Hausa, ku masu saurare ba ku da matsala sai na muku Turanci. Hausa na iya, da Hausa zan yi. To amma akwai wani ɗan wani FM da ake haɗawa a cikin masallacin wanda shi kuma translator ne, sai kowa ya ɗan sa a kunnensa, Bature zai ji Turanci, Bayarabe zai ji Yarabanci, Bahaushe zai ji Hausa. Waye yanzu akwai a harami. In ana huɗuban nan da Larabci baka da matsala, ba sai an fassara ma ba. Akwai wani ɗan abu da za su baka haka, in ka kamo FM ka sa, sai ka dinga jinta da yaren da kake so. Kawai haka za ka yi kai selecting yare, sai ka danna, sai ka ji huɗuba da gashi ana ta goga Larabci, kai kuma kana jin Hausa ko kana jin Turanci. Saboda so ake yi kowa ya ilmantu, zamani an zamanantar da abubuwa. To kun ga waɗannan ayyukan, kun ga ashe masallaci. Sannan akwai wani abu ƙarƙashin wannan lajanar ta malamai, shine lajanar sulhu da daidaita tsakanin masu jayayya. Tunda muna haɗa zama guri guda, za a iya samun jayayya. Ko lokacin da muna nan aka ɗan samu jayayya tsakanin wasu, to akwai kwamitin da za a tura su kawai su je su zauna a yi musu sulhu. Wani yana da matsala da makoci, wani a wajen aiki, wani da matarsa, wani da makocinsa, wani da ɗan uwansa, sai a ce ku tafi zauren sulhu, sai a je a yi musu. Yanzu wani na yi design ɗin zauren sulhun nan lokacin da na zauna a Kano shekara 8 a Hisba, mun yi design ɗin wannan tun kafin na zo ma akwai shi, da na zo sai na ƙara gyara shi, shine zauren sulhu. Ƙarƙashin zauren sulhun nan duk unguwanni a masallatai za a iya zaunawa a ware matsala bata je kotu ba, ta makota, ta iyali, ta 'yan uwa. Kuma ƙarƙashin wannan lajana ana iya ƙara musu da aikin marayu da zawarawa. Kun san abin da yake kawo maraici da zawarci? Mutuwa. Kuma ba za a daina mutuwa ba, ko ba za a daina aure ba. Don ba za a daina aure ba, ba za a daina mutuwa ba, ko ba za a rasa zawarawa da kuma marayu ba. Yanzu wani kullum muna sallah da shi a nan, sai Allah ya masa rasuwa. Shikenan sai mu ce kai maye gurbinsa, ina matarsa, ina 'ya'yansa, mai masallaci zai musu? Sai da ta kai wasu masallatai saboda arzikin da suka mallaka, arzikin da masallatan suka mallaka, suna iya ba da scholarship. Bisa wata rana nake gaya wani sarki cikin sarakunanmu na Najeriya, nace masa na buɗe makaranta ta tafizul Qur'an, sai ce kyauta ake yi? Nace a biya ake yi. Ce Ai so muke malam ku kai matsayin da za a zo a dinga karatu a makarantun ku kyauta da uniform da abinci da komai ba tare da an biya ba. Nace to Allah ya kai mu, amma dai yanzu a biya. Najeriya ba bata kai matsayin da za ta ba da ilimi kyauta ba sai malam Daura. Ya ce kai a kawo kuɗi. Kaga ashe kenan wato muna da aiki jajajir. So wannan fa shine masallaci, design ɗin masallaci kenan, haka ake so su kasance. Kun ga ashe an ɗauki hanya. Yanzu akwai wanda yake gina masallaci, shi ma na ce masa ka je Annur, ka su ɗauko su baka tsari irin wannan na Annur, ka zo kai tabbatar da shi a cikin masallacinka. Kar ka ɗauki masallaci ka ba wata ƙungiya ko ka ba wani mutum guda ɗaya, a yi masa hukuma a dinga kula. Sai ga masallaci malam, wallahi akwai masallacin da na shiga ni dai fitowa ne na rasa jam'in nan, saboda na zo da fararen kaya masu kyau, kuma na yi haka da kafata na ga ƙasa, na ga in na yi ruku'u wannan shaddattawa da na buga fara, kuma wani guri za ni na musamman fa, yawwa, na ga in na yi sujada a kan wannan abin in na fita ma ba zan gano ba. Kawai na ce astaghfirullah, sai na fita na je ne sallata, saboda ba tsafta. Ba abu ka'idar da annabi ya ce a gina masallatai, a wanke su, a tsaftace su, a gyara su, su ban sha'awa ba. Yanzu wanda ya zo nan da Allah ba zai sha'awa ba na shi. To da ba kuɗi, ba hukuma, ba mai kulawa, ya za a yi haka ya kyau? So da haka yan uwa, ku kowa ya je garin su in yana da hali ya gina musu masallaci. Sannan masallaci ba karatun addini kaɗai ake ba. Kar ku dinga gayyato malamai kaɗai. Wata ran wani furofesa za a gayyato masanin tattalin arziki ya zo ya ba da lacca akan mahangarsa akan yadda musulmi za su inganta tattalin arzikinsu. Wata ran masanin halayyar ɗan adam za a gayyato ya zo ya mana magana akan fahimtarsa akan rayuwar ɗan adam a mahanga ta rayuwa da addini. Wata ran a kirawo masanin tattalin arziki na musulunci. Wata ran a kirawo lauya ma, ƙwararren lauya, ya zo ya magana akan haƙoƙinmu da matsayin constitution da yadda ya kamata mu san meye ma yake gudanar da mu a ƙasar. Akwai wani lauya da ya zo ya taɓa yi mana wani retreat da muka yi, ya ce wannan littafin sai da na bi kowace sikira, kowace fakara, kowane layi sai da na auna shi da ƙur'ani da hadisi, na ga ina ya daidai ina ya saba. Ice na samu gurare wajen 3,000 da suka yi daidai da alƙur'ani da hadisi, sannan na samu guri 1,100 waɗanda suka saba wa ƙur'ani da hadisi. Shi constitution da yawa sharhi da ƙur'ani da hadisi. Ga musulmi dole ya san me yake gudanar da shi, ina ya daidai da addinin ka, ina ne bai daidai ba, ina za mu karɓa, ina ne ba za mu karɓa ba. Ya ce wani gurin sai ga kamar aya aka ɗauko, kamar daga aya aka ɗauko, wani gurin ga kamar daga hadisi kaza aka ɗauko, wani gurin ya ce kai nan gurin ina tab, nan gurin ai ya ci karo da koyawarmu da addininmu da mu'amalarmu da zamantakewarmu. To kaga ko da ba mu iya gyarawa ba, ai akwai waɗanda wata za a iya saka su a kwamitin gyaran tsarin mulki, ko guda ɗaya suka cire suka wurgar, ai wata ran sai ka ga abu ya dace da al'adarmu da addininmu da zamantakewarmu. So wannan shine a taƙaice a kaifa nu'idu lil masjidi makanatahu, ya za mu gyara masallaci mu bashi kimarsa mu kuma bashi darajarsa. Na je masarautar Katagum, akwai wani alkali Justice Muktar Hussein na Court of Appeal, da shi da matarsa kowa ya gina masallaci. Ban san wanda ya gaya musu falalar gina masallaci ba. Ita ta gina a garinsu Gaɗau, shi kuma ya gina a cikin Azare. To ni na je na buɗe masallacin, an yi masallaci mai kyau, an je an yi wa limamai interview, an zaɓi wanda ya fi ƙwarewa an ba shi limanci, an zaɓi, an yi tsari mai kyau. Na ce to da Allah kai liman a kula da sallah, kai ladan a kula da kiran sallah. Na ce domin mun taɓa shiryawa hatta ladanai bita akan yadda ake kiran sallah. Shi ma kiran sallan ilimi ne, ba kowa zai yi shi yadda ya ga dama ba, da sanin lokutan sallah da makamantansu. To yanzu kowa yana da hali ya je garinsu ya yi ɗan ɗareren masallaci, ya yi masa kwamiti wanda za a kula da shi, kuma a sa masa tsarin ilimi da koyarwa. Idan masallaci ya yi ƙarfi nan gaba, Sai mutum ya zo yana cewa ni profesa ne, amma masallacin Annur ne ya ɗauki karatu na tun daga firamare har na zama profesa. Yanzu wannan ka ce ya kawo masallaci gudunmawa ki? Ni ɗan kasuwa ne shahararre a Najeriya ko a Afirka. Ina ba da tarihi na in ce masallacin unguwanmu shi ne ya kai ni secondary school, ya biya mun kuɗi lokacin da babana ya rasu. Don Allah zai manta da musulunci? Amma yanzu a coci wani sai kaga har ya kai PhD ɗinsa, coci ce take ɗaukar nauyinsa. Ko? To, ba dole ya zo ya biyayya ba? Ba dole ne ya yi yasa kullum aka ce wai Kirista ya ce kaza, in ce to me kuke so ya ce da? Kai ma musulmi me kace? Ko? Kai ma kai kishin naka, kai adalci. Mu ba a ce mu zalunci kowa ba, amma ba a ce mu rena namu ba. So daga masallaci wallahi ba abin da ba za mu gina ba. In Allah ya sa muka lura da masallatai, muka ba su su, muka inganta su, muka gyara su, za mu ga abin mamaki. A nan zan tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik. Wannan aiki kuma da aka ɗauko gagarumi na masallacin na Allah ya ba da ikon idawa. Abin nan malam abin da yana gaya mun cewa yanzu masallaci, kai liman kake gaya mun ɗazu ko yana ɗaukar mutum nawa? Yanzu wannan 1,000 ke ɗauka, amma wannan ƙarin da ake so za a yi zai iya ɗaukan a cikin masallacin ka samu mutum 10,000. Kun ga ai ba ƙaramin mashru'u ba ne wannan, ba ƙaramin aiki wannan masallaci za ku ba. To Allah ya ba da ikon idawa. Duk wanda suka saka kuɗinsu ko suke sakawa a ciki, Allah ta'ala ya mai musu da alheri. Allah ya sa wannan santa ta zama cikin santar da za ta zamo tana jagorancin ragowar masallatai, suna zuwa suna karɓar tsari a rubuce na yadda ake gudanar da masallaci. Ko mutum ya shiga online ya buɗe Annur masallaci ya ga irin ayyukan da Annur yake yi da yadda yake gudanar da abubuwansa. Muna fata Allah ya albarka. Wassalamu alaikum.